Jaddada godiyarmu ga Allah Ta'ala wanda ya ba mu ikon sake haɗuwa da iyayenmu mata a daidai wannan lokaci mai albarka, a wannan safiya mai alheri, safiyar Lahadi, wanda yau 15 ga watan Zulƙida, wanda ita ce watan 11 a cikin jerin watannin Musulunci bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga barinsa Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wanda ya dace da 3 ga watan 5 shekara ta 2026 a rigin watan Bature. Allah ya ba mu ikon haɗuwa da iyayenmu mata a wannan cibiya mai albarka, cibiyar Musulunci mai suna Modibbo Muqaddam Umar, a cikin wannan ɗakin taro mai suna Hajiya Aisha Addanno, ba don kuma sai don ci gaba da sauraron abin da ya kamace mu a addini. Muna fata Allah ya sa muna yi domin shi, kuma Allah ya karɓa mana abubuwa ɗin da muke yi. Allah ya saka wa Amira Malama Maimuna Ibrahim da alheri cikin abin da take ƙoƙari ta gabatar. Mun yi magana da ita bayan abin da muka yi a satin da ya gabata na as-salatu amaliya, sallah a aikace, wata ce akwai wasu ɓangarori masu muhimmanci da za ta sake nanatawa. Wannan dama shine sha'anin addini, kullum a yi, a sake maimaitawa, a sake tunatarwa, a sake nanatawa don a riƙe, don a iya. Dan ba don haka ba, da an yi wa mutum sau ɗaya to ba za a sake masa ba. Allah ya sanya mu cikin waɗanda za su yi domin Allah, kuma Allah ya karɓi aikin da suke yi. A wannan littafi namu na Kaifa Nurabbi Auladana, wanda muke karantawa a takaitattun mintuna, na Muhammad bin Jamil Zainu, insha Allah muna shafi na 15. Mun yi magana akan sallah, wanda shine dalilin da ya jawo muka yi sallah ɗin a aikace kamar yadda ya gabata a sati mai zuwa. A yau za mu tashi a shafi na 15, namba na 3, ma'ana rukuni kenan na uku daga cikin rukunan Musulunci, shine ita'uz zakka, bayar da zakka. Idan mutum musulmi ne kuma Allah ya bashi dukiya, musuluncinsa baya tabbata musulunci har sai in ya ba da zakkan wannan dukiya idan ta kai a ba da zakka. To shine mai littafin ya ce wa ita'uz zakati, da ba da zakka. Tajibu zakatu, zakka tana wajaba idza malaka almuslimu, idan musulmi ya mallaki 85 giraman zahaban, ba garaman ba ne, ya kamata a yi kisra akan jimun din, akan gainun din, ko kuma a goge gainun din a mai da shi jimun. Domin gram, in mun bar shi a gainun gram ba matsala, amma ya zama kisra ne, ana nufin nauyi. Ma'ana zakka tana wajaba idan musulmi ya mallaki zinari mai nauyi gram 85. Da haka yanzu idan kina da abun wuya, gwalagwalai da aka miki su suna tare da ke, da za a ɗaura su a abun aunawa, idan gram ɗinsu ya kai wannan, to kar ki ɗauka cewa don baki da wasu kwabbai to fa ke baki da abun da zaki ba da zakka. A yanzu da wannan kayan kwalliyar ɗakin na zinari, wanda inda za a auna su za su kai wannan gram ɗin, to fa Allah ya mallaka miki abun ba da zakka, kina da dukiyar ba da zakka, dole sai kin fitar zakka daga cikin wannan abun da kike da shi. Ta ba ta mun gane. Amma ta iya baki da kobo, baki da wasu kuɗaɗe na daban, amma kayan adon ki inda za a ɗaura amin a ma'auni, gram ɗin zai kai 85, ma'ana kashi nawa? 85. Su kashe 85, haka ne? To zai zama zaki ba da zakkan wannan 85 ɗin. Aw ma yu'adiluha min al-nuqud, ko abin da yake daidai da yawan kuɗin wannan gram 85 na zinari a sauran kuɗaɗe, kamar naira, kamar dala, kamar euro da sauran kuɗi. Idan an gwada yawan kuɗin da yawan zinarin da ma'auninsa ya kai gram 85, to.
To zakka ta zama wajibi akan mai wannan zinarin da ya kai gram 85, ko akan mutumin da yake da kuɗin da kuɗin sun kai kiman wannan wato awun zinari 85. Mun gane jama'a? To ma'aunin a yau ko a wannan shekara miliyan 17 ne da 'yan motsi. Nawa? Miliyan 17 da 'yan motsi. To Allah ba mu arziki mai albarka. Eh, waɗanda suke da shi kuma Allah sa su zama masu tsoron Allah wajen bayarwa. Eh, wasu ba su da shi suna jin da suna da shi da za su bayar. Wasu kuma suna da shi, shedan yayi aikinsa iya yadda yayi, dan haka ba za su iya bayarwa ba. To kun ga wanda bai da shi sai roƙi Allah ba shi mai albarka, wanda yake da shi kuma sai ya roƙa masa Allah ya ba shi ikon sauke haƙƙi da kuma wajibin abin da ya rataye a wuyansa. So wannan shine. Sai ya ce bidaf'i, ta hanyar abin da za a bayar, ta hanyar miƙa ba da 2.5%. Me yake nufi? Ta hanyar ba da 2.5%, ta hanyar ba da kashi 2.5% na abin da mutum yake da shi wanda ya mallaka. Shine yasa bidaf'i, ta hanyar ba da 2.5% a cikin ɗari. So 2.5%. An gane? Idan mutum yana da waɗannan miliyoyi 15 ɗin, to zai ba da kashi 2.5 cikin ɗarinsu. Mafi sauƙin hanya shine za ku ji malamai suna cewa idan mutum ya samu abin da ya kai zakka zai raba gida 40, to sai ya ba da ɗaya. Wannan shine rubu'ul ushur. Shine nawa? Rubu'ul ushur. Za a iya kasa su gida 10 su wannan. Idan aka kasa gida 10, to sai a ɗauki ɗaya bisa a cikin kashi 10, sai a ɗauki ɗaya sai a fasa shi gida huɗu, to sai a ɗauki kashi ɗayansa, shine rubu'ul ushur. Kun gane magana? Idan aka kasa misali yanzu miliyan 17, in za mu kasa su gida 10, abin da muka samu ko, to sai mu ɗauki kashi ɗayansa. Shi ma kashi ɗayan sai mu raba shi gida huɗu. Ba mu raba gida huɗu, to kashi ɗayan shine kuɗin zakka. To don haka tunda gida huɗu za a raba, to a raba miliyan 17 ɗin kawai gida 40. Da raba gida 40, an ɗauki kashi ɗaya, to an ɗauki rubul ushur a cikin sauƙi. Kun gane magana? To wannan shine lissafin da za a yi wajen fidda abin da ake da shi na zinari ko abin da ake da shi wanda ya kai gwargwadon zinari na sauran kuɗaɗe wanda ba zinari ba, wanda mutane suke amfani da shi. Domin asali da ana amfani da zinari da azurfa, in ka je kasuwa shi zaka bayar a baka masara, shi zaka bayar a baka kaza, har yanzu ana iya yin sa canji. Don haka asalin lissafin kuɗi daga kansa yake tashi a kowace shekara. Nawa ne ma'aunin zinari, ma'aunin azurfa, yaya ya zama idan za a kwatanta shi da naira da kuɗi da euro da dala da naira da sauransu, me zai bayar? To daga wannan ne ake ɗaukar lissafin domin a san abin da za a ba da. Ina fatan mun gane. To a nan akwai gyara a wannan rubutun inda aka sa baka ɗin nan. Ba kun gani ba? A rubutun me kuka gani aka rubuta? Wanda suke da littafi. Wanne ne ya fara zuwa a rubutu? Na'am? A layi na ƙasan ita'uz zaka, tajibu zakatu iza malaka muslimu, ai an yi rubutu a cikin baka. Ya aka rubuta 85. Ko? Kun ga yanda rubutun yake. Idan daga inda muka faro karatu biyar din za mu fara gani kafin nawa? Kafin takwas. Ko? Yawa. Sai aka sa giraman, nace mu gyara ko ba garaman ba ne, domin garama tara ne. Tara shine garaman. Amma muka sa kisra ƙasa giraman, to yana nufin ma'auni gram. Balarabe ma ya amfani da kalmar bature gram. Ko kuma bature ne ya ɗauki kalmar balarabe, wallahu a'lam. Mun gane ci gaba. Zahaban na zinari aw ma yu'adiluha, ko abin da yake daidai da ita, minan nuqudi, na sauran kuɗaɗe kamar naira, kamar dala, kamar euro, kamar riyal. Bidaf ita hanyar miƙa. Kun ga abin da ya zo a cikin baka, wannan shine nake so mu gyara. Biyar ɗin ne ya kamata ya fara zuwa, sannan sai a sa ɗigo, sannan sai biyu ya zo a gaba. Don haka da aka yi rubutu, watakila rubutun ya juya a wajen typing ya zama haka, amma idan muka karanta haka za mu karanta shi cewa 5.2, ma'ana kenan zai zama 5.2%.
Wanda kuskure ne, ya kamata ya zama nawa? 2.5%. Don haka kenan rubutun larabcin wannan da aka fara ya koma inda zero yake. Zero shine biyar a larabci ai ko? To wannan biyun larabcin ya koma wajen biyar ɗin, sai biyar ɗin kuma ya dawo wajen biyu. Shine gyaran da za mu yi domin ya zama na karatun da muke daidai ne, don kar wani ya je ya ɗauka da ma'anan wancan. Ko ni da na duba littafin sai dai ɗan bani ruɗani kaɗan tukuna, na ci ha'a, ya na ga haka 5.2% kuma? To kun ga idan zallar rubutu mutum zai dinga bi ba tare da dama kila ko malamai suka gaya masa ko ya tambaya ba, to sai ya zama kawai zai samu kuskure. Wanda shi yasa ake cewa duk wanda ya zama littafinsa shine malaminsa, to kusakuransa kuma za su yi mugun yawa. In dai kawai saboda yana jin larabci ko yana gane karatu yana fahimta ya ɗauka ya ta karatu, to tabbas kuskuren da zai samu yana da yawa akan daidai ɗinsa. A irin wannan ne ake ba da labari wani ya ga hadisi habbatu sauda dawa'un likulli da. Habbatu sauda, habbatu sauda kun san shi duka mata ko abin da ake sayarwa Islamic medicine, habbatu sauda ko wannan bakaken da ake amfani da su ake magani da su. To ba habba ba, ɗigo nawa ake rubutawa ba'un ɗaya? Habbatu sauda dawa'un magani ne bi kulli da'in, na kowane ciwo. Hadisi ne, hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To masu karatu ba wajen malamai ba dan ya zama mana darasi, amma saboda sun iya karatu za su iya karantawa. Da ya zo sai ya karanta a littafin da ya ɗauka, sai ya samu mai rubutun ya yi kuskure, tawada ya ɗan ɗiga a kan ba'un, sun zama ba'un biyu. Za ka idan ba'un biyu ya zama wani harafi kenan ya samar? Ya'u. In za a karanta me za a ce? Hayyatu sauda. Mecece hayya? Mecece hayya? Macijiya baka, magani ce ta kowane ciwo. Ah, to kun ga aiko za ta yi maganin ciwuka da yawa, ƙwarai da gaske za ta yi maganin ciwuka da yawa. To amma idan da wajen malami ya karanto ya san hadisi, kun ga da ya zo zai ce kai wannan ɗigon kuskure ne, don haka a kankare shi domin kada ya haifar da matsala. Allah ya sa mu dace. To wannan shine gyaran da za mu yi akan wannan. Da ya ce filmi'a yana nufin kenan kashi 2.5 a cikin 100, shine 2.5% minha, daga wannan dukiyar da mutum ya samu ba da sanati, kuma bayan sai shekara, bayan shekara guda. Domin yau idan yau ne nake da dukiyar na irga na gani, to fa ba yau ne zan bayar ba, sai bayan wata 12. Idan na sake irgawa na ga cewa kuɗin ba su sauka daga asalin abin da za a bayar na wannan shekaran ba da ta zagayo ba, to sai ba. Yanzu misali, yanzu muna cewa miliyan 17 ko? To yau in yau ne nawa ga wata? 15 ga watan Zulqa'ida. Nawa ga watan boko? 3 ga watan 5. To Allah ya kamu baɗi. Idan Allah ya kamu baɗi muka duba yau 15 ga watan Zulqa'ida, ko mu ɗauka da watan boko za mu yi lissafi, yau 3 ga watan 5, da muka duba sai muka samu kuɗi, sai aka tambaya tukuna a bana nawa ne nisabin zakka, nawa ne zai kai yawan abin da za a ba da zakka? Sai aka ce a bana yawan abin da za a ba da zakka miliyan 20 ne misali, in Allah kai mu baɗi sai a ce miliyan 20 ne. To mu kuma bara lokacin da muka irga ana ba da zakka a bara nawa? Miliyan 17. Amma yanzu shekara ta zagayo sai aka ce miliyan nawa? 20 ne, domin awun zinari ya ƙaru, ko kuma kiman naira in za a gwada da zinari, darajar naira ta faɗi, don haka dole farashin sai ya ƙaru. To da aka duba sai aka ga abin da nake da shi na dukiya kwata-kwata ya ƙaru kam, amma miliyan 19 ne. Dukiyata ta ƙaru da miliyan 2, amma kuma a ma'aunin zakka bata kai ba da zakka ba. Don haka wannan dukiyan babu in ba da zakka a cikinta. Babu me? Babu in ba da zakka a cikinta, babu a kaina babu. Amma abin da ake so shine zan iya me? Zan iya wato yin ihsani, sadaka, kyautatawa, amma maganin haƙƙin zakka ba shi ba ne. Domin idan zakka ce, idan fa baka ba da ita ba, to wani abu ne na ɓangaren addinin musulunci mutum ya bari mai girman gaske, wanda Allah shi ya san yadda zai yi a da bawansa. Don haka sai bayan shekara ake ba da ta, idan kuma nisabin yana nan bai canja ba. Wa gairun nuqudi, da sauran kuɗaɗe, minha, daga gareta, miqdarun, ana ɗaukan gwargwado muayyan wanda shari'a ta ayyana.
Don haka wannan shine abin da ake yi. Da aka ce sauran dukiya, me ake nufi? A wa gairun nuqudi, sauran dukiya waɗanda ba kuɗi nerori ba, waɗanda ake ba da zakkansu, min ha daga gare ta miqdarun, ana miƙa shi ma gwargwado muayyan, sananne wanda shari'a ta wajabta. Misali kamar dabbobi, akwai awaki, akwai tumaki, su irgen su ɗaya ne a zakka. Akwai saniya, shanu kenan, su lissafin su daban. Sannan akwai raƙumi, shi ma lissafin sa daban ne. To raƙuma daga cikin dabbobi su ne mafi girma waɗanda ake ba da zakkansu. Raƙumi idan ya kai guda biyar, a ce mutum ya mallaki raƙumin da ya kai guda biyar, yana da su, to za a jira idan shekara ta zagayo. Yau wannan watan da muke ciki na samu raƙumi na sun kai biyar. Idan shekara ta zagayo, to sai a duba raƙuman a ce suna nan a biyar ɗin, ba su ragu ba? Eh, ba su ragu ba. A to shikenan, kila sun kai bakwai, kila sun kai takwas, to ba damuwa, tunda dai sun yi sama ne da biyar. To nawa za a bayar a cikin su? Za a ɗauki raƙuma ce a bayar? A'a, a awaki za a nemo, a ji a sayo akuya guda ɗaya, ita ce wanda za a bayar ta zama madadin zakkar raƙuma nawa? Raƙuma guda biyar. Sannan wannan akuyan, waɗanda kuke tare da su yau suna ganin raƙumi ya shiga ya fita, shi ba shi da ko gashin raƙumi, ba shi da ko buzun akuya, ya shiga ya fita, ya shiga ya fita, ana kallon wani mai arziki ne. Idan shekara ta zagayo aka ce to ya cire wani abu ya ba mu wani saboda kiwon raƙuma da yake yi sun yi albarka, sun kai kaza, Allah ya umurce shi, ya cire wata akuya ya ba wani cikin makwabta. Wata shekara ya sake cirewa ya ba wata, ya ba wa wani. Za a samu matsala na zamantakewa? Ba za a samu ba. Amma ba haka ba, sai mutum ya zo ya wuce, Allah sa su mutu, Allah sa ɓarayi su sace, Allah sa abu kaza ya same su. Shine abin da yake jawo gaba da kiyayya tsakanin masu wadata da waɗanda suke talakawa, domin an samu ƙarancin rashin taimako da kuma sauke haƙƙin dukiya. Dama ita dukiyar zakka ba wai Allah zai wani abu da ita ba ne, a'a, za a mayar wa talakawa ne. Khuz min amwalihim sadaqa, ka ɗauka daga cikin dukiyarsu su masu kuɗi sadaka, tudahhiruhum biha wa tuzakkihim wa salli alaihim, ka tsarkake su da ita, ka tsaftace su domin ta, sannan ka yi musu addu'a. To sannan su kuma talakawa, kamar yadda manzo Allah ya gaya wa Mu'azu lokacin da ya yake shi Yaman, ya ce masa: "Iyyaka wa kara'im amwalihim", ka kiyayi taɓa maƙuwar garke. In zaka cire zakkan ma ba babbar ake ɗauka ba a ciki, wanda ba ita ce babba ba kuma ba kwanjamammiya ba, wacce dai wanda za ta yi amfani ita ce za a ɗauka a bayar. Ka kiyaye taɓa manya-manyan dukiyarsu. Amma manzo Allah ce masa yayi bayan sun yarda da sallah, in sun yarda tukunna Allah shine abun bauta, sannan ka gaya musu sallah biyar a wuni da dare. In sun yarda da wannan, sannan ka gaya musu za a karɓa daga cikin dukiyarsu, faturaddu ila fuqara'ihim. Idan an karɓa daga wajensu, za a mayar zuwa waye? Talakawansu ne. Da haka kenan dukiyar tasu ce su su gaba ɗaya, domin ya zama da za a samu zamantakewa mai kyau da rashin jin haushin juna, ko su taya ka addu'a akan abin da kake yi, sannan Allah ya ƙara albarka da tsaro akan dukiyar. Wani dukiyar da ake cire mata zakka, to Allah subhanahu wataala na ƙara mata albarka. Duk dukiyar da aka ɓoye aka kifi da zakanta, musamman ma tunda sha'anin dukiya ba mai sanin ta sai mai shi. Yanzu tunda ba wai ana aiki da shari'a ne a mafi yawan ƙasashe ba, balantana a ce ga masu aikin zakka, domin haka ya kamata a ce ofis ne musamman na masu aikin zakka, suna bibiyan masu kuɗi, sun san abin da suke da shi, suna kawo musu report ɗin abin da ya ƙaru, suna binciken abin da ya ragu, idan lokaci ya don kar ma wani ya bauɗe. To ƙungiya ce, ma'aikata ce da za ta yi wannan aiki, su ma sai a biya su daga cikin zakkan, su ma na iya ba su zakka. Wannan ma'aikatan zakkan su ne ake kira da suna sa'i, wanda shi an jibinta al'amarin fidda zakka a hannunsa domin kada ya zama an cuci talakawa, ba a ba su abin da ya dace. To kun ga idan da awaki ne ko tumaki, lissafin su ɗaya ne, sai sun kai ƙwaya 40 ne. Za ka kada mun fara maganar zakka da zumunci, akwai akuya, wata ta ce to bari in ji ni kuma nawa nawa ne, a sai sun kai 40 ne. To kun ga kila za a zaga garin nan ba samu mai akuya 40 ba cikin mata, ko ba haka ba? Wataƙila sai an fita dajin an samu kawunan mu Fulani masu kiwo a jeji, to kila su ne za a samu suna da awaki 40 a garke, ko to sai an samu awaki 40 a garke. Kana da akuya 40, ba daga ran da ta kai 40 ba ita ma za a cire, sai shekara ya zagayo wata 14 suna nan. Kila da aka yi riga sai aka samu sun kai 50, sun kai 60, sun kai 70. Ƙwaya ɗaya fa za a cire, ɗaya kaɗai ita za a bayar don Allah ya ƙaro albarkansu, don Allah ya ƙara alheri, don kuma ya cire kiyayya da gaba tsakaninka da talakawan da zaka ba su. Za su ce Allah ya ƙara albarka. Wani ma zai ji labari ko ba masa ba zai ji daɗi, ya ce kai wane na alheri, don wane ya samu abu kaza. Shi ma yana tsammani kenan wata ran ya samu ko daga nan ko daga wani waje.
To idan shanu ne, sai saniya ta kai 30 fa, ɗaya ɗaya har 30 tukuna, din naka ne, mallakan ka, ba wani a ciki. In sun shekara su kutum, sannan daga ciki za a cire guda ɗaya, kuma ba mafi girman cikin su ita ce wadda za a cire ba. So wannan gurguje kenan, su ne sauran ɓangaren nau'in dukiya wanda ake bada zakkan su. Malamai sun yi saɓani akan kadara, za a bada zakkan kadara ko ba za a bayar ba, amma abin da ya fi ƙarfi magana malamai, za a bada zakkan kadara. Kamar me? Kin sayi fili, kina jira dan ya ƙara kuɗi ki sayar can gaba. Kin sayi gwana, kina jira dan ya ƙara kuɗi can gaba ki sayar. Kina da shaguna, kin ajiye su ne duk ba dan kuma ba, saboda gaba can farashin su zai ƙaru. Kin saya kaza domin nan gaba idan kuɗin su ya ƙaru za ki sayar. Idan mutum yana da kadarori ya ajiye ne dama don su ƙaru nan gaba ya saida ko? To idan shekara ta zagayo daga lokacin da ya mallake su, zai yi lissafin kuɗin su nawa ne. Idan ya lissafa ya ga cewa kuɗin su ya kai inda za a tara da gona kadara, da fili fegi kadara, da duk wani abin da ake ajiye shi zama kadara, an yi lissafin su sai aka kuɗin su za su kai a yawan kuɗi naira, za su iya kaiwa yawan kuɗi miliyan zakka, to sai a cire gwargwadon abin da za a cire na miliyan zakka. Misali, inda za a lissafa kadarorin a samu sun kai miliyan 17, to sai a ce wannan kadarori inda kuɗi ne zalla da za a ba da zakkan su, to don haka ajiye lissafin. Idan ba ce sai a sake lissafin kiman kadara a bana nawa ne. Idan aka samu sun kai daidai wa daida da kuɗin zakkan wannan shekara, to sai a cire kamar kuɗi, za a musu lissafi kamar kuɗi ne zalla ba kadara ba. To nawa za su bayar na kuɗi? Mai kayan sai ya nemo kuɗi daga wajen kaya, sai ya bada wannan a matsayin shi ne ya bada zakkan waɗannan kadarori da ake bisa. Na saurari wasu malamanmu, daga cikinsu akwai Dr. Sani Rijiyar Lemo, ya magana cewa akan waɗanda suke noma akwai zakka akan noma ko, amma mafi yawa abin da aka fi sani ake bada zakka a kansu shine wato hatsi, tsaba, duk abin da za a iya adanarsa a ajiye shi bai lalace ba, shine wanda ake bada zakkansa, kamar masara, kamar shinkafa, kamar dawa, kamar gero, kamar wake, kamar gyaɗa, kamar shinkafa, kamar waken suya. Misali, duk waɗannan abu ne wanda za a iya auna su kuma za a iya adanar su su jima ba tare da sun lalace ba, su ma ana cire zakka daga cikin nau'in wannan ne wannan dukiyar. To in haka ne, su ma waɗannan ɓangaren ana bada zakkansu. Yaya zakkansu yake? Ausuki 5 ne. Idan mutum ya yi noma, idan ya samu ausuki 5, to zai bada zakka. Yaya ausuki 5 yake? Ausuki 5 yana bada sa'i 300 ne. Menene sa'i? Ranan sallan azumi a gida mazaje iyayenmu sukan zo su cire su ce wannan nawa, wannan naki, wannan na 'ya'ya. To wannan kwanon da ake cewa mudun nabin nan, to sunansa sa'i, amma ba mudun nabi shine sa'i ba. Mudun nabi cikin tafin hannun annabi shine mudun nabi. Amma sa'i dama kwanon awo ne a garin Madina wanda suke aiki da shi. Zai cika kwanon awon mu na nan da muke amfani da shi a Gombe, Najeriya, mudu zai cika shi ɗaya da rabi. Ina fata mun gane. To haka kenan kwano ɗaya da rabi na me? Na sa'i. A kwano ɗaya da rabi namu na awon mu shine yake bada sa'i ɗaya. To don haka sa'i 300 kwano nawa zai bayar kenan? 300 sau ɗaya da rabi ko? Sai mu yi ɗaya da rabi sau 300, zai bada nawa? 400 da nawa? Da 50. Zai bada kwano 450. To so kenan idan mutum ya noma masara, kima za a yi yanzu masaran nan inda za a mai da ita wato wanda za a auna, zai bada kwano 450. A kwano mu kenan nan da nake faɗa, domin kwano mu shine zai daidai da sa'i kwano 300. Wannan masaran a kiyasi zai iya kaiwa kaza, zai iya, domin mutane suna ɗaukar ma'auni. Idan masaran kyakkyawa ce, idan ta cika buhun masara guda biyu mai totuwa, zai iya zama tsaba buhu ɗaya su fito. To buhu 40, buhu 450, a ai kwano 450, buhu nawa zai cika? Zai cika buhu 6 ne. Domin mafi yawan buhuna suna tashi ne daga kwano 75 yayi sama. Da haka kwano 75 sau 6 zai ba mu kwano nawa? Zai ba mu buhu nawa? Buhu 6. So lissafin wani na ganewa, wani baya ganewa, amma in aka nitsu insha Allah za a gane. Idan kika yi noma, abin da ya kai buhun masara mai tsaba ba mai totuwa ba, buhu 6, to yanzu ya kai a bada zakka. Yanzu kin gane lissafin ko?
Idan kika noma buhun masara ko buhun waken suya ko buhun shinkafa ko buhun gero ko buhun dawa, in dai ya kai buhu 6, to ya kai a ba da zakkansa, ya haura yayi sama. Domin wannan buhu 6 shine yake daidai da ma'aunin ausiki 5, wanda ausiki 5 shine yake ɗaukar ma'anan sa'i 300. Kun gane lissafin? To nawa za a cire? Wannan buhu 6 za a raba su gida 10. Idan aka raba gida 10, sai a ba da kashi 1. Idan noman na ruwan sama ne. Idan noman na rani ne, ni na toni rijiya ko ni na toni borehole, ruwan wahala, ruwan bayi, ruwan shayarwa, ruwa da wahala, to nan kuma idan aka cire zakkan za a raba ta gida biyu ne. Ma'ana idan aka cire ita zakkan kanta, in aka kasa 10, to shi ma za a sake raba shi. Abinda za a ba za a raba shi gida biyu, sai a ba da rabinsa. Saboda me? Saboda da wahala aka same shi. Amma idan noman damuna ne, za a ba da kashi 1 cikin 10 na abin da aka samu. Ban sani ba ko kun ɗan fahimci abin da muke bayani. So kenan kuskure ne mai girma idan aka ce an yi noma an samu buhu mai totuwa buhu 10, to sai a ce a cire buhu 1 a ajiye domin wannan zakka ne. Bai kai zakka ba ai. Saboda buhu 10 mai totuwa idan za a gyara su, duk yanda suka yi auki ba za su wuce buhu 5 ba. So ashe ba su kai 6 ba. To kawai jin cewa sun kai 10, ya an ce duk abin da ka samu 10 za ka raba ne ka ba da ɗaya. A'a, idan ya kai ma'aunin shari'a, dama daga lokacin da ya kai ma'aunin shari'a yayi sama, to kowanne ne suke divide by 10, sai a ba da kashi 1 idan noman damuna ne. In ba noman damuna ba ne, to za a raba shi a ba da kashi 1 cikin 4 ne. Ina fata mun gane. A ba da kashi 1 cikin kashi 10 da za a raba, sai a ba da kashi rabi. Ma'ana rabi na kashi 1 cikin 10 abin da aka samu za a bayar in noman rani ne. Mun fahimci wannan jama'a? To kenan wanda ya samu buhu mai totuwa guda nawa? Guda 10, bai kai mai ba, bai kai zakka ba. Amma babu laifi a ciki ya ɗauka ya bayar fi sabilillahi wa ne. To ga wanda ya samu kwano 450, zai yi divide by 10. Idan aka raba 10, kwano nawa ne? Kwano 45 ne. Haka ne Amira? Kwano 45 ne. To shine zakkan da zai bayar na yayi noma, Allah ya bashi nasara, ya samu buhu 6, ya samu tsabar kwano za su kai kusan kwano 450. To don haka a cikin su zai ba da kwano 45, shine zakkansa in iya wannan ya samu. Idan buhu 12 ya samu, to zai raba su gida 10. Idan buhu 20 ya samu, zai raba gida 10. Duk abin da ya samu dai zai raba. Idan ya zama buhunan sun yawa, to a nan ne za a ce kowane 10 cire ɗaya, kowane 10 cire ɗaya. Ya samu buhu 55, ya samu buhu 100 10, ya samu buhu 70 7 misali. Saboda an san cewa abin da ya samu ya haura adadin kima abin da ake buƙata na zakka. Mun gane ko? To akwai ɓangaren abubuwan da misali su ba adanan su ake ba kuma ba sa ɗaukan awo, kamar tattasai, kamar tumatir, kamar albasa, kamar barkono, kamar tarugu. To waɗannan ɓangaren su ne ɓangaren da ba mu san su cewa ana ba da zakka ba a wajenmu mafi yawa. Amma malamai sun yi bayani gaskiya, idan har manufar zakka shine mutum ya samu wadata, ya cire wani abu daga cikin abin da Allah ba shi na arziki ya bayar. Dr. Sani Rijiyar Lemo ya ce ka kalli wannan ɓangaren, yana daga cikin ɓangaren da ya fi ba da kuɗi akan sauran noman da aka ce a ba da zakka asali wanda nasu ya zo a kansu. Domin wanda zai noma buhu kaza 6 na masara da waye, idan gona ce yayi ta tarugu, idan tana da tsada a kasuwa, babu mamaki ba ne kila a cikin buhu 3 ya fitar da yawan kuɗin abin da ya kai buhu 6 wancan dawa ko gero ko masara ko abu kamar haka, saboda tsadansa. To inda har haka ne, to ya kamata kenan daga cikin waɗannan manyan kuɗaɗe da ake samu daga cikin kayan lambu, idan aka noma na kayan miya, to sai a yi kiman kuɗin su su kuma. Tunda ba shari'a ce asali ta nassanta a tsari ba, amma malamai sun yi kiyasin abin da ake samu na yawan kuɗin su ya zama za a cire shi gwargwado don a bawa mabukata. To sai ya zama kenan idan wannan lissafin za mu ɗauka, za mu yi zakka akan wannan, me za a yi? Za a ɗauko asalin abin da aka samu, kuɗin nawa ne. Idan kuɗin sun kai yawan miliyoyin ba da naira, to a cikinsu sai a fidda gwargwadon abin da za a ba da zakkan kuɗi. Misali, a noman bana da ya yi, kuɗin da ya samu a noman gwarinsa ya kai miliyan 20. Za kun ga babu zakka kenan a cikin kayan gwari. To sai a yi lissafin kuɗin. Idan aka raba su, idan da a ce kuɗi ne dama zalla ya samu zai ba da zakkan kuɗi, ko? To me zai yi? Zai ba da 1/40 ɗin abin da ya samu, shi ne kashi 2.5 a cikin 100. To don haka sai ya fidda wannan adadin sai ya ba da su. Shi a nan baya jiran cewa sai shekara ta yi.
Domin abin da yake bayarwa yanzu yana ba da zakka ne na amfanin da ya noma, ba zakka ne na kuɗi ba. Amma idan da tsabar nerori ne ya tara, to su sai shekara ta zagayo sannan zai ba da zakkansu. Wallahu ta'ala a'lam. Ban san ko akwai abin da muka dan fahimta akan wannan ba, saboda darasin ya zama abu guje. Sannan idan aka cire zakka, ana ba da shi ga mutane guda takwas, kamar yadda Allah ya ce: inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina 'alayha wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqabi wal gharimin wa fi sabilillahi wa ibn sabil. Wannan mutane takwas ɗin su ne in an cire zakka za a ba su koyaushe. Lil fuqara, talakawa wanda sun fi kowa buƙata, wal masakin, da miskinai, wanda yau akwai, gobe akwai, jibi akwai, amma ba dole akai wata ana ci ba, ko ba dole akai rabin shekara ana ci ba. Wal amilina alaiha, da masu aikin zakkan, su ne waɗannan wanda za su dinga shiga da fita wajen bayaninta da fidda ita da karɓanta da miƙa ta ga wanda ya dace. Wal mu'allafati qulubuhum, da wanda ake rarrashi zukatansu, wanda malamai suka ce ko sabbin musulunta ko ma kila ba musulman ba ne, amma ba su da hayaniya, ba su da fitina, ana tunanin yau da gobe ana ba su ma za su iya shiga musulunci. Wa fi riqabi, da bayi, wal gharimina, da masu bashi. Da yana da kuɗi amma bashi ya masa yawa, don haka an ɗaure shi, kila yana can gidan kaso akan kuɗin da ake bin sa. Idan aka cire zakka, na iya zuwa a fitar da kuɗin bashin wane a cikin zakkan da mai kuɗi ya fitar a baya, domin ya samu kuɓuta daga abin da ake bin sa na bashi, da na kare koma ga Allah da bashi, ko kuma kar a ɗaure shi a gari ya rabu da iyalansa saboda bashin da ke kansa. Wa fi sabilillahi, da kuma waɗanda suke hanyar Allah. So za a iya cirewa a bayar a hanyar Allah, jihadi, masu jihadi, wa ibn sabil, da matafi, ko da miliyoniya ne a garin su, yau ya iso wani gari, guzurinsa ya ƙare, bashi da komai, to ba bara ya kamata yi ba. Idan an fita zakka sai a bashi shi ma, duk da cewa mai kuɗi ne a garin su, amma yanzu a garin wasu yake, guzurinsa ya ƙare, za a iya bashi zakka domin ya zama masa guzuri da zai kai shi zuwa inda zai je, wato tafiyar sa har ya isa inda ya kamata. Saboda ba mu son ɗaukar lokaci, za mu tsaya a nan insha Allah. Da abin da ya sawwaka na bayani da muka yi akan zakka, insha Allah ta'ala sati na gaba zai zama za mu yi magana ne akan hajji insha Allah. Wanda daga nan kuma muna fata wato na banan ma kila a yi da ke, ko kuma shekara mai zuwa Allah ya sa a da ke za a yi. Kina so ki zama hajiya? Ba kya so? Kina so ki zama hajiya? To Allah ya sa. Insha Allah ta'ala za mu yi magana akan haji, shine rukuni na gaba da aka faɗa a cikin littafi, wanda zai zama na huɗu kenan idan Allah ya kai mu sati mai zuwa. Sallu ala nabiyil karim. To kafin addu'a, wa alaikum salam.
An yi mana dai bayanin sallah.
Na'am.
Ni dai na yi sallah ne ba tare da liman nake yi ba.
Me wannan?
Da na yi sallah, ina Na shi neman buƙatar nan sai na yi sallah mai nema a gare shi, ko kuma na yi tahiyya ta kafin sallah mai nema.
Cikiya ne? Me ne? Rubutu ne aka yi? Okay, na gani. Duk da wannan ya so ya raba mu hankali, amma kamar na fahimce ki, kina so ki addu'a a cikin sallah. Yaushe ne fi dacewa da ki addu'a? Ko? To, a sujjada ana iya yin addu'a. Tunda ya zo a hadisi cewa amma ruku'u fa'azimu fihi rabb wa amma sujudu, ko amma a cikin ruku'u ya zama za ku girmama Ubangiji, amma sujjada za ku yi roƙon Allah subhanahu wataala, kuma ku dage sosai wajen roƙon, akwai tabbacin cewa kila za a iya amsa muku abin da ku roƙa yana a sujjada. Bai ya zo bayanin malamai cewa a ƙarshen sallah kafin sallama wuri ne na in an yi addu'a za a iya karɓa mutum. Bayan tayya ta ƙare kenan, sauran assalamu alaikum, to karki sallama, sai ki ci gaba da roƙon Allah abin da kike buƙata. Wannan shi ma wuri ne da za a yi ne za a iya karɓa wa mutum abin da ya roƙa insha Allah. Wannan a cikin sallah kenan. Idan aka yi sallama fa, malamai sun ce in sallar farilla ce ba za ki roƙi Allah ba, domin akwai roƙon da aka baki zaki. Roƙon da aka baki shine zaki istighfari sau uku bayan sallar farilla: astaghfirullah, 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 Allahumma anta salamu wa minka salamu, tabarakta ya zal jalali wal ikram, subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, la ilaha illallah cikon 100. Wannan su aka baki zaki bayan sallar farilla, da su ayatul kursi da su falaki da nasi, azkar da ake yi, wannan an baki su bayan sallar farilla. Amma bayan nafila fa ba baki wani abu dama wanda zaki ba. Don haka a bayan sa ba a hana ki zaki roki Allah subhanahu wataala wata buƙata ba. An gane ko? Don haka zaki roƙi Allah subhanahu wataala wata buƙatar ki ta damuwoyinki a bayan sallar nafila, amma bayan sallar farilla waɗannan abubuwan da aka saki ki su ne abin da aka baki wanda zaki roki Allah subhanahu wataala da su. Mun gane ko? Sai malamai suka bambanta cewa du'a mas'ala, du'a ibada. Saboda haka du'a mas'ala shine du'a, addu'an matsaloli, addu'an buƙatu nawa, to ba su zan yi bayan sallar farilla ba, zan yi du'a ibada ne Addu'o'in da dama shari'a ce ta bani in na yi su na yi bauta da su, to su ne zan yi a bayan sallan farilla. Amma bayan sallan nafila ba bani du'a'u ibada da zan yi ba, to don haka zan iya yin du'a'u matsala kenan kila a bayan sallolin farilla. Amma wannan za ku ga cewa wasu sun gama sallar farilla sun ɗaga hannu suna ta roƙon Allah, ba sani ba, kuma na fata Allah ka bi addu'a su, shikenan, ba za mu ce komai ba ai. Amma idan mutum ya karatu ya gane, to bayan sallar farilla ba wurin ɗaga hannu a roƙi Allah buƙata ta damuwa ba, sai dai waɗannan addu'o'i da aka ware: astaghfirullah, Allahumma anta salam, ayatul kursi, falaki, nasi, la ilaha illallah, subhanallah, alhamdulillah, wallahu akbar, shikenan. Kun gane wannan ne? An ji sai a ce ai izala ne suna hana ayi addu'a bayan sallah, sun ce kai ma ayi addu'a. A ba haka ba. Me ake yi? Shari'a ne tace ayi, ga abin da za a yi. Sauran bangarori da ke tambaya kike waɗanda za su iya zama dalilai na a karɓa mutane addu'a suna nan birjik. Ana ruwan sama, ana cikin ruwan sama, bayan an gama kiran sallah, kin ji muryar mai kiran sallah ya ƙare kafin a tada iqama, duk lokaci ne da mutum zai addu'a a karɓa masa. Kina halin tafiya, kafin ki dawo gari lokaci ne. Kina ɗauke da azumi lokaci ne. Waɗannan duka kin yi wani aikin alheri da dukiya, Allah wannan abin da ni ina roƙonka dalilin sa ka bani buƙata kaza ko ka yaye min damuwa kaza. Duk yana daga cikin dalilan da ke sa a karɓa mutane addu'a, wallahu ta'ala. To, wannan tambayar ta wajen darasi. Zan so saboda lokacin mu ya dinga takaituwa kuma abin mai tafiya tsari, wannan dai za a amsa yau, amma gaba kai kamata in zaki tambaya, ki tambaya a alaka da abin da muka yi. Yanzu da akan zakka kika tambaya, in na sani sai in ce kaza ne, in ba sani ba sai in ce to ga Amira, me kika sani akai? Ta sani ta mana bayani. Ni da ita ba wanda ya sani a nan, a cikin kuma kila akwai wanda ya sani, akwai wanda ya san amsan, eh, babu wanda ya sani, to duk mun samu assignment, za mu je mu yi bincike zuwa sati mai zuwa sai mu faɗa. Misali, akan abin da muke yi. Akan abin da ba mu yi ba, ku yi haƙuri. Karatu zai dinga zuwa lokaci ba lokaci insha Allah ta'ala. Amma duk wanda muka zo muka wani abu muka ce mun ba da ƙofa. Na'am, tambaya ce yanzu kowa yayi abin da yake so, to kowa sai ya ta yi. Menene hukuncin taɓa hannun namiji wanda ba muharraminka ba? Na farko wannan haramun ne. Haramun ne. Tunda kin ce wanda ba muharrami ba haramun ne. Haramun ne. To amma da ta kawo misali, a misalin za mu iya ɗaukan wani hukunci. Misali, ma'aikatan asibiti masu ɗaukan jinin marar lafiya da masu ba da jini. To, nan yanzu ta kawo abin da za mu shiga cikinsa mu ƙarin bayani. Abin da ya kamata shine a ce a ma'aikata akwai maza, akwai mata, domin jinya ya shafi kowa. Namiji zai zo asibiti, mace ma za a kawo ta asibiti. Idan akwai maza kenan, idan an kawo namiji sai su yi wa namiji sha'anin abin da ya kamata su maza likitoci wa maza marasa lafiya. Idan akwai mata masu jinya sai su ɗauki mata marasa lafiya su yi musu abin da ya kamaci marasa lafiya mata daga mata ƴan uwansu. To wani lokaci ana iya zuwa a samu ƙwararren wanda zai yi wannan aikin ba namiji ba ne, mace ne wa namiji ko kuma namiji ne wa mace. To ya za a yi? Idan wannan larura ce ta shiga ciki, ad-daruratu tubihu al-mahzurat. Larurori suna halatta abubuwan da dama an haramta. Larura tana halatta abin da aka haramta. To yanzu sai a batta, domin haramun ne namiji ya taɓa jikinta, amma tana nan tana kakkarwa, matuƙar ba ɗauki jinin an gwada za a ƙara mata jini ne ko za a mata allura kaza ba ne, to a jira sai lokacin da aka samu mace, ko kuma sai an je asibitin Gombe an ɗauko macen da za ta zo ta yi wannan. Za mu yi wannan? Ya ba za mu yi ba. To idan ya zamana an samu yanzu larura ce aka halatta, to amma malaman usul sun ce ad-daruratu tuqaddaru bi qadariha. In an ce laruran an yadda, to ana kwatanta ta gurgurdon abin da shari'a zai ɗauka, ba gurgurdon abin da zai saba hankali ba. To a nan kenan kada a bari namiji da mace su keɓe. Misali, ita mai jinya mace kar ta keɓe da marar lafiya shi kaɗai, domin ba san iya ina ne inda hannunta zai je a jikinsa ba, shedan yana iya sawa. To sai a samu kenan akalla ga ita mai jinya kuma ga wasu mutum biyu ko uku wanda za su tsaya a kusa da wanda za a yi wa jinya, ko maza ne su, ko mata ne su, ko maza ne da mata ne su, domin ya zama wannan tunani na yin wani aika-aika na daban ba zai samu ba. Me yasa muke faɗan wannan? Domin duk lokacin da aka samu keɓewa, wannan maganan da ake faɗa na cewa shedan zai iya shigowa ciki yana nan, tunda hadisi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ba daga cewa wannan mara lafiya ne, wannan ba mara lafiya ba ne, wannan tsoho ne, wannan ba tsoho ba ne, wannan kaza ne, wannan ba kaza ba ne. Matukar shari'a ta ce ga abin da ake yi, to kiyaye shi shine abin da yafi alheri. Ina fata mun gane.
Ina da wani labari da na kalle shi a jarida a Saudi Arabia sama da shekara 15 da ya wuce, lokacin ina can a makaranta ina karatu. Labarin da na gani, an kori wani likita daga ƙasar Egypt wanda ya zo shi yin jinya, wanda ya zo shi yin aiki a ƙasar Saudi Arabia, amma jihar na manta wace za a ce abin ya faru, ko Makka ko Madina, na manta wace za a ce da abin ya faru. Likitan yana duba wannan mata maras lafiya kullum idan za ta zo asibiti tana zuwa da mijinta ne, sai su shiga tare wajen likita sai a gansu tare. Haka ake yi. Ranan sai ya samu uzuri yana gaggawa, da ya zo sai ya sauƙi matan, sai ya ce mata idan sun gama ta same shi a gida. Don haka sai ya wuce, bai shiga da matan suka je wajen ganin likitan tare da shi ba. Lokacin da likitan zai kalle ta, da ya ga samun dama cewa ita kaɗai ce yau ta zo, sannan kuma aiki ne da ya shafi cewa dole a ɓangaren da bai halatta ba in ba larura na jinya ba ne ba. Ta buɗe jikinta, ita da kanta matan da ake hira da ita, ta ce abin da ya bani mamaki da shi shine Allah ya tsallakar da ita domin bata yadda da shi ba. Allah ya taimake ta, Allah ya tsare ta, bata yadda da shi ba, ta kama shi ta dinga ihu tana kururuwa har sai da daga waje aka shigo domin menene dalilin abin da yake faruwa a wannan wajen. Ta ce abin da ya bata mamaki, kullum idan ta zo, idan zai mata abin da duk zai, yakan sa hand glove, yana sa hand glove a hannunsa in zai mata aiki, amma ranan bai sa hand glove ɗin ba, sannan ya sa hannu a gabanta. Da ta gane cewa yanzu ba maganin harkar jinya ce abin da yake yi da hannunsa ba, to a nan ne ta fara ɗaukan matakin nema wa kanta kariya. Daga ƙarshe da ta fahimci abin da hakika yake nema yake nufi, a nan ne ta nemi agajin jama'a daga waje, aka kawo mata ɗauki, aka kuɓutar da ita, Allah kuɓutar da ita, sannan shi aka kore shi saboda wannan aikin da ya yi mummuna. So ashe kenan ya kamata wurin ma a ce akwai kyamara wanda zai dinga ɗauka waɗanda suke waje can, CCTV, ana kallon duk abin da yake faruwa a lungu da saƙo da wajen tiyata da komai, dan ya ba da tsaron cewa mutum yana sane da cewa in ma baya tsoron Allah, tunda mafiyan mutane ba tsoron Allah ne da su ba, amma akwai tsoron Allah, to mutum baya jin tsoron kyamara, baya jin tsoron akwai wani yana kallon su ko baya kallon su. Ya ishe shi muraqabatullahi ta'ala, Allah madaukakin sarki na tare da shi yana kallon sa ko da shi baya kallon sa. Wanda yake wannan martaban shine mai ihsani ko an ta'budallaha ka annaka tara fa in lam takun tarahu fa innahu yara. To ka san a kowane lungu, a kowane sako Allah na kallon ka, so ba za ka yi wani abu ba domin kana jin tsoron wannan mai ganin naka yana ganin ka. Na'am. To in har haka ne, ya kamata a samar da wannan kyamarori, ko a samar da masu shiga da fita, ko a samar da wuri dai da zai zama na wato ba za a samu tsoro ba. Abin da nake kaiwa ƙarshen fatawar shine, idan Allah ya sa akwai larura da zai sa namiji ya taɓa jikin mace domin ya ɗauki jini, to babu laifi. Amma in ya riƙe ya ƙi sakewa, sai ki ce sake mana, ba ka gama ɗaukar jinin ba, ai gaya masa zaki yi. Kuma irin wannan ya kamata a ce mata da mijinta za su zo asibiti. Kuskure kuma mai girma shine miji ne da matarsa fa shi ya kawo ta asibiti, shi zai biya kuɗin jinya, shi zai komai. Wai amma sai a ce to ta shiga. Idan miji sai zai shiga, sai a ce a kai malam tsaya nan. Wannan wallahi ba shari'a ba ne. Sai su hana mijin mata shiga inda za a yi wa matarsa aiki. To alal akalli idan sun zama suna da yawa, to miji zai iya samun nutsuwa akalla. Amma babu abin da fi dacewa a ce mutum ga matarsa yana tsaye a wajen, domin shi ne ya fi cancanta ya kalle ta ba ku ba. Ku larura ce ta sa ku kalle ta, to shi ko sai ku bar shi tunda halal ne ya kalle ta, shi yana gefe yana kallon kuma yana ƙara tsare kayansa ai yafi. Allah ta'ala ya samu dace. Abin da muka faɗa daidai Allah ba mu lada, abin da ya zama kuskure muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana ya fi mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka.